Eh to, gaskiya ban sa kowa a gurin ba, amma dai zan tura din saboda na san dama su idan ba ido suka gani ba, amma yanzu na san abin da ya kamata a yi. Ok, to shikenan, sai ka ji ni.
Sanya.
Ya dai? Ina so ka je wajen masu ginin plaza nan. Ka zauna a gurin ka saka musu ido, kar ka bar gurin sai ka ga aikin yayi nisa.
Tintin ya kamata a ce sun fi ƙarfin aiki. Sakaci suka samu daga gurin injin.
Dukkansu suna da matsala. Saboda in ba a sa musu ido ba sai ka ga suna ta ɓata lokaci kawai saboda kullum ake biyan su. In suka gama da wuri kuɗi ba su zo ba. So ka zauna a gurin ka tabbatar da komai yana tafiya yadda ya kamata. Sai ka gaya min halin da ake ciki in ka dawo.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam, Hajiya Hasina.
Ina mutumin yake?
To yau mutumin da ya mai da ni direba, dan shi ya ce min in biyo in zan ɗauko ki a gida.
To, ai bai isa ya saka wannan aikin ba. Ya ce min dai za mu fita, za mu je unguwa ƙarfe 2, kuma gashi 11:30. Lokaci bai yi ba.
To ai babu mamaki ya canza lokacin fitan naku ne. Dan yanzu haka yana can gidana yana jiran ki. Ta yayi ma daga kin fito kan baki ke koma. Kawai in ɗauko kin kawo ki gidana.
To shikenan, bari in je ɗauko wayata.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
A'a. Kai. Ni ma shine zan tambaya ai. Kin san mutumin nan nake fita ce. Yanzu ƙarshen ta yana son wani abu ne ya duba ya ga babu a gidan ya fita ya siyo. A nan fa na bashi a kwance.
To ina ga kuma duk abin da zai buƙata da akwai a cikin gidan nan, sai dai in wani gurin ya tafi ko.
Eh to, ba mamaki. Zauna, na san duk inda yake ma yanzu zai dawo ya same ni. Hasina, ina ganin kamar aboki shine wanda ya fi kowane namiji sa'a a duniya. Da ya dace ya samu nagartacciyar mace kamar ki.
Kai ma dan baka ga dama ba ne ba, amma kana da abin da zaka kula da macen ma da tafi ni.
Hasina kenan. Hasina, samun kamar ki ba kuɗi ba ne, sa'a ne.
Wa ina Kamal ɗin yake ne?
Yanzu abin da za a yi, na san inda zan iya samun shi. Bari in fita in dubo shi idan ya so. Ah, to ki sha juice ɗin mana. Kin tsaya kin zira masa ido kamar wata baƙuwa.
Ki haƙuri da yanayi da damuwar cikin zuciya. Ita rayuwa Allah ne mai yin komai. Shi ke kashewa, shi ne kuma ke raya.
Motar da mai gida ya fita da ita bakin gilashi ne da ita. Ya dawo, ban san ko shi kaɗai ya dawo ba ko tare da wani.
To ai ni da abin da ke mamaki shi na je na kwankwasa ƙofar ɗaki. Na yi nokin, na yi nokin, na ji ba wanda ya ansa, kuma na murna ƙofar na ji ƙofar a rufe. Anya yana ciki kuwa?
Ito, wani lokacin za ka yi mamaki, sai ka yi mamaki yana nan, wani lokacin kuma sai ka yi mamaki baya nan. Don sau da yawa in zai fita sai fita ta waccan ƙofar ta baya.
To lafiya? Ai na kira wayar nashi a yau. Na kira wayar nashi na ga wayar kamar ba ta shiga ne, ni ban san me yake ba.
Hello, abokina ne?
Ya aka yi ne, kana ina ne? Hasina tana nan gida?
Hasina kuma gidana? A'a, bata zo gidana ba kwata-kwata gaskiya.
Kai kana ina ne?
In short, ni bana gida ma, ina wajen meeting ai. A ba gaskiya ba ne, gaskiya bata zo gidana ba. Kawai dai maybe bata so ta bata maka rai. Ka bari zan kira ka, ina wajen meeting da Allah.
Ha? Wai yana wurin mitin.
To,
Mun mamaki. Mun yi da sai ta ce mata tana nan gida. Kuma yanzu na zo na ina ta kiran wayar. Anya lafiya kuwa?
To ni dai sani na gidan nan dai lafiya lau. A iya sani na.
Bari in je gidansu.
To shikenan, Allah ya tsare. Bari buɗe.
Hello yaya?
Hello, Salim, ya akai?
Eh, na je na ga ma'aikatan ne, wasu ba su fito ba. Shine na dawo in gaya maka kuma na tarar da gida a kulle.
Eh, bana cikin gidan ai, na fita. Amma ya akai ka dawo bayan na ce maka kada ka yadda ka dawo sai ka ga yadda aikin ya tafi? Okay, abin da za a yanzu ba, ka je wajen manaja ka ce masa yau ba zan sami fitowa ba. Idan ya gama duba takardun nan ya baka sai ka kawo min gida. Kafin ka dawo ni ma na dawo gidan insha Allah.
Ok to.
Misalin 11 da wani abu, wani yaro ya shigo ya ce Kamal na kiranta a waje. Ne mamakin me yasa bai shigo ba, sannan kuma ta ce baka kira ta a waya ba.
Daga
Mai gida ne. Salamu alaikum.
Da ita ta ce min tana gidan Majid tana jiran Kamal. Kuma bayan wani ɗan lokaci kuma na kira wayanta na ji a kashe.
Shi ma Kamal ɗin ya ce sun yi waya da Majid, ya ce bata je ba, kuma ya je gidan Majid ɗin baya nan.
Ba Majid. Me yasa ka biye wa zuciyanka wurin aikata wannan mummunan ta'addancin? For crying out loud, budurwan abokinka ne fa. Yau saura wata ɗaya a ɗaura musu aure. Come to think of it, me yasa me ka? Haba Majid.
Dr. Usman, wallahi sharri shaiɗan. Wallahi ban san yadda aka yi shaiɗan ya ruɗe na je na aikata wannan mummunan. Ni fata na kawai Allah ya sa yarinyar nan ba mutuwa ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka san abin da nake so da kai? Mu yi tunanin yadda za a yi mu ɗauke ta yanzu mu wuce da ita asibiti. Kuma ina so tabbatar ma da cewa ka aikata mummunan kuskure wanda har iya rayuwanka wallahi ya zama maka tabo, ya dinga binka kenan, ka dinga tunani akan wannan abin da ka aikata kenan.
Usman, ai aikin gama ya gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasina ta gaya min wani magana da muka yi waya da ita tana gidan Majid.
Anisa, wai kina nufin ta je har gidan Majid? Dan Allah ki faɗa min me ta faɗa miki. Faɗa min dan Allah, me ta ce miki?
Amma abin da mamaki a cewa Hasina bata je gidan Majid ba. Kamar ya kamata ku haɗu da Majid.
Yana ciki.
Yana ciki.
Yana ciki.
Kamal?
Kai, ai na ɗauka ya ka fita dan na ga motar ka yanzu tana fita waje.
A'a, ba ni ba ne, mai gyara ne zai je duba ta ba, motar tana da ɗan matsala ne.
Okay.
Ya aka yi?
Ina cikin tashin hankali.
Me ya faru?
Hasina ce gaba ɗaya an neme ta a rasa, ba a san inda take ba. Na je har gidansu ba ta nan. Kuma ni ta muwa ta ce min tana nan gidan. Na zo nan gidan kai kanka ba ka nan ba tana ita.
Ba ta zo ba, ka kira ni ba?
To,
Ba ta zo gidan nan ba. An kira wayarta.
Wayarta ne aka kashe. Babban abin da ya ɗaga min hankali kenan, ban san inda ta shiga ba yanzu.
To ni ma da ka gani na fito yanzu waya aka yi ma aka ce kayana sun custom sun tare. Shi nake so in je office ɗin wani custom da na sani da zai ɗan yi min shiga magana dai a sakar min kayan tunda ba wani kayan gine-gine ne.
Kai, ni yanzu ba san da zan yi ba, ina cikin damuwa, ba san ina sai ta shiga. Ko ba mutum bace mai kashe waya.
Gidajen ƙawayenta duk ka kira ƙawayenta?
Ba wanda ban kira ba, har duk wani wanda za a kira har gidansa fa na je na gaya ma. Ba wanda bai wallahi ga wata waya nan dai tana shigowa. Hello? Me ya faru? Wani asibiti? Ga nan zuwa yanzu nan. Ga nan zuwa. Ka zo ya tsince ta kuma wai an kai ta wani asibiti.
An tsince ta kuma?
Eh.
Ba lafiya ba to. Mu je asibiti.
Mu je asibiti.
Hasina. Hello Hasina. Accident? Wani asibitin? TJ Hospital. Okay, ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa. Hasina ta samu hatsari tana asibiti. Mu je, ɗauko mayafi mu je anti.
Hello, doctor.
Ta yi bacci ne ko idan ta biyu? Okay.
Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Kamal, wannan ba masoyinka ba ne ba. Maƙiyinka ne, shine mutumin da ya keta min haddina.
Kai ne zaka ci amana ta? Zaka ci amana wacce na aura? Da aka yi ne. Alaikum assalam. Dakta. Dakta, jikinta kuma?
Sannunku. Wasu ne suka kawo ta. Sun ce sun ganta a galabaice a gefen titi da wayanta a gefe. To da suka ga tana buƙatar taimako shine suka ɗauko ta suka kawo ta wannan asibitin. To mun karɓe ta, ina kallon fuskanta sai ma na ga ai na santa. To shine ba ɓata lokaci muka fara yi mata abin da ya kamata mu yi mata. Amma insha Allahu she will get better.
Amma dai doctor, ina fata dai ba wani mummuna abu da aka mata ko?
Well, for now they just pipe down low. Mu samu mu ga ta samu sauƙi tukunna.
Abin tambaya nan, waye ne ma ya je har gida da sunan Kamal ya ɗauko ta ya fita da ita?
Kun gane? Mun ɗan yi yawa, ya kamata a barta ta huta tukunna. So da Allah mu ɗan ragu a ɗakin saboda ta samu fresh air. Saboda gaskiya tana buƙatar hutawa sosai. Da Allah mu ɗan yi excusing ɗin, mu ɗan ragu. Sai a ci gaba da wannan maganganu.
Gaskiya ne.
Sannu.
Ni fa akwai wanda nake zargi.
Wa kike zargi?
Babu yadda Mustapha bai yi ba mu ba shi auren Hasina. Sakamakon shaye-shaye da yake yi, mun masa iyaka da ita. Akan Hasina ba abin da Mustapha ba zai iya yi ba.
Amma ina ganin Mustapha ya ɗau tsawon watanni baya garin nan.
To ai ko baya nan, abokan cin mushensa suna nan, za su iya aiwatar da abin da yake so.
Amma dai zan yi bincike wurin makwabcinsa Malam Sani. Ko ma me ake ciki? Insha Allah zan sani.
Ya dai fi kam. Majid masoyi ne na gaske. Dube shi da ya damu da damuwar mu. Kalle shi a can shi kaɗai.
Shi ma yana da tasa damuwar. Saboda kin ga an kama masa kayansa akan hanya amma ya ƙi tafiya saboda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ina za ka ne?
Ba ko ina wallahi.
Ta a.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Salim.
Ya, lafiya?
Lafiya lau, kaina ne kawai ke ɗan ciwo.
Subhanallah. Ka sha magani?
Na sha.
Amma
Dan Allah, Salim, banni yi tafiyarka kawai.
Hasina? Hasina? Sannan Hasina. Hasina, me ya faru ne? Hasina, me ya faru? Muna ta neman layin ki ba ma samu. Kuma dai mun san cewa da Kamal kika fita. Hasina, me ya faru Hasina kike kuka? Hasina. Doctor! Hasina, bari in kira doctor da. Yawwa,
Ya wani labari aka samu?
Ba a samu labarin komai ba. Har yanzu dai Hasina kuka take yi. Duk yadda aka yi, babban al'amari ne.
Ya ina za ka yi?
Ba ko ina wallahi.
Ta
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salim.
Ya lafiya?
Lafiya lau, kaina ne kawai ke ɗan ciwo.
Subhanallah. Ka sha magani?
Na sha.
Amma
Dan Allah Salim, banni yi tafiyar ka kawai.
Hasina? Hasina? Sannan Hasina. Hasina, me ya faru ne? Hasina, me ya faru? Muna ta neman layin ki ba ma samu. Kuma dai mun san cewa da Kamal kika fita. Hasina, me ya faru Hasina kike kuka? Hasina. Doctor! Hasina, bari in kira doctor da. Yawwa,
Ya wani labari aka samu?
Ba a samu labarin komai ba. Har yanzu dai Hasina kuka take yi. Duk yadda aka yi, babban al'amari ne ya faru da Hasina.
Amma kina gani anyan Mustapha zai iya yin tasiri a kanta kuwa? Duk da irin iyakar da aka musu a tsakani.
Ko shakka babu, Mustapha zai iya tasiri akan Hasina. Saboda Mustapha ya riga ya kullace Hasina a ran shi. Amma ni babban nan abin da yake damuna shine waye ya zo ya yi sallama da Hasina har ta yadda ta bi shi ba tare da ta sanar da kowa. Ka shiga ciki dai, bari in je in siya abu zan da.
To shi. Hasina. Hasina. Hasina, da Allah me ya faru ki faɗa min. Ki faɗa min me ya faru da Allah ki faɗa min. Ba kuka zaki ba sai ki mun bayani ko ɗin ya ne ji ko hankali ya kwanta. Me ya faru da ke da Allah? Allah ya raji. To shikenan. Daina kuka, daina kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai dai wallahi ka cika sanyi sai ka ci wani ƙaramin yaro.
Kin ji ƙaramin yaro ne kurin yake son game? Ke dai kawai dan dai baki da babban waya ne.
Shikenan abin naka ya koma gori ko?
A ba fa wani gori kake magana ta fata mummunan fassara ba, ba na so.
To ni dai yanzu abin da ke gabana karatu na ne, kuma kaga ya tsaya babu kuɗin.
Kin mun maganan kuɗin nan. Insha Allah ina nan ina iya ƙoƙari na kake da kin ji, insha Allah daga nan zuwa ranar Friday zan bai, kin ji? Ina sane da su. Allah da kafin nan zuwa Friday.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Gashi. Gashi.
Na ga sabon waya da kuɗi.
A jiya duk hirar da muke da ke, ashe Kamal yana jin mu. Shine yau ya siyo wannan sabuwar wayar ya ce in ka miki akan me zan zo ina miki gorin waya. Sannan ya ɗauko wannan kuɗin kuma ya ce in ba ki amfani da shi a kuɗin da kika ce za ki biya na ƙarasa makarantar ki. Hasina, wai lafiya kuwa? Lafiya kika kira ta ɗazun kuma kika zo kika zauna kika shiru, lafiya? Ki magana mana.
Kamal, ina son mu haƙura da magana auren mu.
Hasina, kunnuwanki suna jin abin da bakinki suke faɗa kuwa? Kin san me yake faɗa min kuwa, Hasina?
Sun ji, ka haƙura kawai.
Kai, subhanallah. To wai wani irin ma abu ne kai mata wannan haka?
Wallahi ni ma dai ban sani ba, amma na tabbatar ni dai ba wani abu wanda ina zaune ta mun wata ce mun zo wai tana son gani na.
Ina zuwa. Hasina, me ya faru kika ce kin fasa auren? Ba da ke nake yi ba?
Wai me uzurinta?
Har yanzu dai Hasina kuka take yi.
Kamal, ka je kawai, za mu ci gaba da tambayar ta saboda mu ji hujjar da ta fito da wannan magana. Ka je gida kawai abinka. Madalla, lafiya.
Anisa.
A'a.
Kin san kin taɓa bani ajiyar amanar magana? Yau shekara 2 kenan. Bai taɓa fita ba kuma. To ina son maganar da na kira ki na miki a gidan Majid ya zama amana tsakanina da ke. Kar kowa ya ji.
Majid ya maki wani abu ne?
Bai min komai ba.
To amma me yasa baki so kowa ya san kin je gidan Majid? Ko dai ba gidan kika je ba ne? In zan iya tunawa kin kira ni kika ce min ga ki a gidan Majid amma yana miki kallon da bai taɓa maki irinsa ba. Hasina, me ya faru ne?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dakta.
Salim. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ina Majid?
Nan ya idar da sallah, ya zo ya zauna yana ta kuka. Na tambaye sa me yake damun shi, ya ki bani amsa. Sai tashi ya shiga ɗakin shi.
Da Allah ka kirawo min shi.
Ba zan iya kiransa ba, amma in ka kira sunansa na san zai amsa.
Majid! Majid! Anyway, na san Majid ba shi da lafiya. Amma ina da maganin ciwon da yake damun shi. Zan koma insha Allah zan zo mai da magani. Ni zan koma.
To doctor, mun gode.
Eh, ka gaya mai zan zo mai da magani.
Ok, zan gaya mai.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, komai ya fito daga baki na sa a zuciyar kike adana.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, kuma ya fito daga baki na sa a zuciyar ka ka adana.
Rabbi ke gidan soyayya a zuciyar mutum ya aje, gashi Rabbi ya sami a zuciya ta kwatankwaci na girgije. Hauni da dama na duba na rasa hanyar da zan guje. Cikon burin zuciyata shine in ganki a gefe na.
Sanda nake maka yarda da ni domin Allah nake, in har ba kai ba a duniyar nan waiwa zan riƙe. Zana jure daɗi wuya na bi ka inuwar ka zan fake. Ka sa a ranka ni ta kace duk rantsi muna tare da juna.
Soyayya ruwan zuma ce, karki ban ruwan maɗaci, samun kina yi dace, zama da ke na amince, yadda da ni ki kula da ni a gare ki ni zan kasance, mai kula da ke a taƙaice, ni ke ce muradina.
Zauna dan na baka labari, nisa ka annuri, zan zamo ma cikar buri. Kar ka yi inkari, cikin maza baya tamkar ka. Kana da kyan tsari, kai ne kaɗai a cikin raina, ganin idanuna.
Ta ja ni soyayya ta kai ni gari mai nisa, farin ciki a rai ta sanya ta ko'ina banda makusa.
Lallai na yi sa'a, zan yi maka da'a, samun kamar ka a gidan aure, lallai na cika burina.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, komai ya fito daga baki na sa a zuciyar kike adana.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, kuma ya fito daga baki na sa a zuciyar ka ka adana.
Tunda muke tare da Hasina a cikin gidan nan, ba mu taɓa ganin ta shiga damuwa irin wannan. Damuwar da take ciki ta yi tsanani da yawa.
Na yi bincike a kan Mustapha. Mustapha ya daɗe da barin gari.
Ba Mustapha ba ne, abokansa ne su biyu, kuma su ma yanzu ba sa garin nan, suna Port.
Zan je in sami likita in ƙara tambayar shi ya faɗa min su wane ne suka kawo ta, a ina kuma aka ganta.
Okay.
Wallahi ban san su ba. Kuma ina ganin zuwanka wannan gurin ba da amfani. Saboda ko da suka kira sun ce lokacin da abin ya faru ba su ga kowa a wurin ba, kuma ba su san kowa ya yi ba. Saboda haka ina baka shawara kar ma ka je wannan gurin. Saboda ko ka je ba lallai ka ga kowa ba, ba kuma lallai ka samu wani information ba. Kuma wani abu zai iya faruwa da kai a wurin. So a shawarce dai, don't go there.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A shawarce kuma, don Allah don Annabi, kar ku bari information ɗin nan ya yaɗu. Saboda yaɗuwan information ɗin zai iya affecting ɗinta. Ka san ya mace ce. I sympathize with you gaskiya. Saboda wannan duk wanda ya ji abu ne da dole ka tausaya. So a shawarce da Allah, kar ku bari information ɗin ya yaɗu. Saboda ya mace ce, abin zai iya taɓa rayuwarta. Ka gane? Ina da patients da yawa, bari in shiga ciki.
Dakto, me yake damun Majid? Ni fa ina gani gaskiya banda rashin lafiyar da Majid yake, akwai damuwa tattare da shi sosai fa. Akwai damuwa tattare da shi.
Well, kamar yadda ka faɗa ne, gaskiya Majid ba shi da lafiya. Amma haka yanayin irin ciwon da yake yi yake. Sai dai mu ci gaba da roƙa mai Allah, Allah ya ba shi lafiya.
Amma da ita damuwar ita ce matsala. A ce mutum a cikin lokaci ɗan ƙanƙani a ce damuwa ta shige jikin shi sosai. Banda da na gaya ma Majid akwai damuwa tattare da shi sosai fa, yana buƙatar taimako sosai fa Majid. Duk wanda ya zo kusa da shi baya son ya ga wani mutum kusa da shi, haka zai shiga cikin ɗaki ya kwanta. Inda in ya kwanta bacci yake mana da sauƙi, amma haka zai kwanta idonsa biyu, akwai damuwa tattare da shi ba ƙarama ba.
Well, mu za mu ci gaba da examine ɗin shi, kuma duk abin da ya kamata mu yi za mu ci gaba da yi. Amma kamar yadda na gaya, sai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo maslaha da kuma sassauci a cikin al'amarin.
Amma dai gaskiya akwai matsala. A ce a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutum ya rame ya lalace. Damuwa ta nuna sosai a jikinsa, gashi nan ba shi da lafiya, kana kallon shi ba shi da lafiya. Ko kwanciya ya baya iya bacci ba. Inda in ya kwanta ma zai baccin ne, bai son ganin kowa kusa da shi, sai dai zai shiga ɗaki kurin ya kwanta shi kaɗai kurin a cikin ɗaki ya kwanta ya shiru.
Gaskiya it's unfortunate. Sai dai du'a'i kawai. Allah ya kawo sassauci da maslaha.
Zan iya rasa rayuwata akan Hasina. A duk sanda na tuna irin ƙudurin da Hasina ta ɗauka akan magana auren, sai in ji kamar zuciyata za ta fashe. Dan Allah dan Annabi Anisa, ki taimake ni ki shawo min kanta da Allah.
Ni ma abin ya dame ni. Lamarin ya ɗore min kai. Na tambaye ta ko ka mata wani laifi ne da ba za ta iya furtawa ba. Amma ta ce baka mata laifin komai ba.
Anisa, dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ki taimake ni ki shawo min kanta dan Allah. In na mata wani abu ne ta yafe min dan Allah, ki roƙa min ita dan Allah. Ba zan iya rayuwa babu ita ba wallahi. Ina son ta.
Zan yi ƙoƙari insha Allah.
Na gode sosai. Saboda in na rasa Hasina gaskiya ban san yanayin da zan kasance a ciki a rayuwata ba. Ba na iya bacci. A kodayaushe na tuna kalmar da ta faɗa min ɗin nan sai in dinga jin kaina kamar zai fashe.
Insha Allah zan yi ƙoƙari. Kamar.
Na gode.
Yawa na gode. Idan kika kamar Hasina.
Kada ki bari ya rasa ranki saboda dalilin ki. Maganar da nake miki yanzu haka ya fara samun matsala a zuciyarsa.
Anisa, ni ba zan yi aure ba. Na fi son na zauna na bauta wa Ubangijina.
Kamar ya ba za ki yi aure ba? Shi auren ba bautan Ubangiji ba ne? Wai ya kike so mu yi da ke ne? Kin taɓa ganin inda aka yi abu babu dalili? Ke me naki dalilin na ƙin auren Kamal?
Wannan jin ne. Me matsalar ka ce? Ya kamata a ce ka faɗa mana abin da ke damun ka. Bai kamata a ce kai kaɗai ka bar damuwa a cikin zuciyarka ba ta dinga damun ka. Kasancewa ina ɗaya daga cikin mutanen da a duniya in kana cikin damuwa za ka iya gaya musu, kuma in shawara ne ma ni zan iya baka ai.
Kamal, don Allah ka yafe mu. Na ci amanarka. Ki faru? Ni na aikata laifi. Ni ya kamata in faɗa masa da bakina kafin ya ji akan titi. Wallahi na nadama abin da na aikata. Babu abin da nake buƙata a yanzu illa abu biyu. Kamal da Hasina su yafe min abin da na aikata musu. Ta amince da aurensa tunda ba shi ne ya mata laifi ba. Ni ne na aikata kuskure. Ba na son in ruguza masa abin da suka daɗe suna tanadin sa.
Oh my God. Where do we start from now?
Anisa.
Na'am.
Dalla ina so ki gaya ma Hasina cewa ta yi haƙuri, ta yafe min duk laifin da na mata. Saboda na san cewa ni ba zan yi tsawon rai a duniya ba.
Subhanallah Kamal. Me yasa kake faɗan irin wannan magana? Dan Allah dan Annabi ka daina. A matsayinka na musulmi bai kamata a ce ka fi dare samun Hasina ba.
Na san ba zan samu Hasina ba. Ni dai kurin ina roƙon ki da ki je ki roƙan min ita ta yafe min duk kuskuren da na san na mata a duniya da Allah.
Allah ya baka lafiya Kamal. Lalle baki da imani Hasina. Kin manta rayuwar daɗi da kuka yi da Kamal? Tun a baya baki azabtar da shi ba sai yanzu da aske zo gaban goshi? Baki ga halin da Kamal ya shiga ba, sanadiyar janyewar auren ki kuka yi ba. Hasina, ki gaggauta ceto rayuwar wannan bawan Allah da ya shirya yake jiran zuwan mutuwa.
Anisa, ba zan iya auren Kamal ba.
Tabbijan. Lalle Hasina baki da imani. Kin manta rayuwar daɗi da kuka yi da Kamal? Tun a baya baki azabtar da shi ba sai yanzu da aske zo gaban goshi?
Amma me yasa zaki danganta da kalmar mara imani?
Anisa, daga yau ba za ki sake gani na a gidanku ba sai ran da kika janye wannan baƙin ƙudurin naki a ranki.
Na ji daɗin hukuncin da Anisa ta yanke a kanki. Ni ma daga yau insha Allah ba za ki sake gani na kusa da ke ba. Tunda dai kin nuna ba mu isa da ke ba. Damuwan ke da ne kike kaɗai.
Ya haƙuri Kamal. Mu kanmu mun iya ƙoƙarinmu, kuma in yanke maka magana, mu kanmu ba za mu daina fushi da ita ba har sai ta janye wannan maganar da ta. Kai haƙuri.
Kamal, na amince zan aure ka.
Amma dai gaskiya na ji daɗin wannan magana. Da Hasina ta sake amincewa da za ta auri Kamal.
Gaskiya ne ma na ji daɗi sosai.
Za a yi auren nan ba na cikin wannan ƙasar ma, ba ma wannan garin ba.
Ya, me ya mata za ta ce ta fasa aurensa duk tsawon shekarun da suka yi suna soyayya?
To wa ya saka ka cikin maganar da muke? Ka tafi ka yi abin da na saka ka. Doctor, zan yi tafiya gaskiya, zan bar ƙasar nan har na tsawon shekara 2 kafin in dawo. Gaskiya ba zan iya zama har a yi bikin nan da ni ba.
But Majid, ni ina ganin bai kamata kai haka ba. Ya kamata a ce kana episode ɗin aurensu tun daga farko har ƙarshe. Idan ba a ganka ba ma har sai a iya tunanin to menene ya faru.
Ba zan iya kallon idon Hasina da Kamal a wajen bikinsu ba, ko ma in iya ziyartar gidansu saboda abin da na aikata. Ba zai yiwu ba. Tafiya na shine ya fi alkhairi har sai an manta da zancen kafin in dawo.
I know how difficult it feels, amma don Allah ka canja. Saboda wannan abin da ya faru sirri ne a tsakaninku, daga Allah sai ku, sai ni kuma bare a cikinku. Kuma ka sani ba zuwa zan yi in gaya wa mutane ba.
Doctor, a bar maganan nan, abin da kake tunani ba zai yiwu ba.
Gaskiya it is rather unfortunate.
Alhamdulillah.
Ni fa na fara zargin akwai aljannu a lamarin Halisa.
Gaskiya ne, musamman yanayin da aka zo aka yi sallama da ita ba a san kowaye ba. Kuma ita kanta ta faɗi wanda ya zo tafi da ita ba ta faɗa ba. Dole ne a shiga damuwa ƙwarai da gaske.
Allah dai ya sauwaƙe. A lamarin da ake ciki a kuma duniyar da muke ciki, sai mutum ya dage da addu'a. Allah ya ƙara tsare.
Ta Allah ji kyauta, Allah ya bayyana mana ita, amma akwai damuwa ƙwarai.
Wani irin so Majid ke ma Kamal ne haka? Ni fa ban taɓa ganin kyauta lokaci ɗaya irin wannan mai daraja ba. Akwai zaman jin daɗi a gidan ku ke da Kamal.
Hakika Majid ya gama Kamal komai a duniya, kuma mu kanmu ma ya gama mana. Sai dai godiya.
Ni ban taɓa ganin abota irin ta Majid da Kamal ba. Sai dai mu ce Allah ya saka mai da albarka.
Amin ya rabbi. Kuma na so a ce yana nan za a bikin nan. Gaskiya da abun ya hi ba da armashi.
Eh to, kasuwa ne, kila wani abun ya je kullawa.
Gaskiya ne kuma. To Allah ya ba da nasara, Allah ya dawo da shi lafiya.